Babbar magana. Ana wata ga wata, Nana Aisha a karo na biyu ta ƙara yi wa Very Dark Man wankin babban bargo. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa ana wata ga wata a halin yanzu fa Nana Aisha a karo na biyu ta ƙara yi wa Very Dark Man wankin babban bargo. Hakan ya biyo baya ne tun bayan da Very Dark Man ya wata katobara, inda ya ce gaskiya al'umma arewacin Najeriya da suke kai 'ya'yansu almajiranci to dabbobi ne. To a halin yanzu fa wannan kalma da ya faɗa ya sa masu kishin arewacin Najeriya sun fara fitowa ƙwansu da ƙwarƙwata, inda suke tofa albarkacin bakin su. Inda muka hango wannan fitacciyar 'yar gwagwarmaya a masana'antar TikTok, wato Nana Aisha. A halin yanzu ta fito, inda a karo na biyu fa ta ƙara fitowa, inda ta yi wa shi Very Dark Man wankin babban bargo, sannan kuma haɗe da jan kunne. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga faifan bidiyon, sai ku gani idon ku.
Hi viewers, ya kuke? Na gan wata irin like I respect her a lot. So ta ce wai she was surprised da maganar da na yi akan Very Dark Man, bata gane mun kuma ba. Why will I say that? Maganar da ya faɗa ba gaskiya ba ne? Me na ce? Ai san da ya karanto mana matsalan mu tukuna, ya using wannan ya faɗa ra'ayinsa. In shi Very Dark Man yana so like irin gyara yake so a ƙasan nan, kuma yake ganin kamar rashin haɗin kanmu shine matsalan ƙasan, yake ganin kamar rashin fahimtar mu shine matsalan ƙasan, yake ganin kamar yadda manyan suka ɗora mu, ko kuma a muna duba ta fannin addini ake cutan mu, ba ma iya magana, shine matsalan. Ba haka ya kamata ya fito ba. Ya kamata ya ce arewa akwai hanya da yawa da ya kamata da zai passing saƙon shi, wanda kowa ya ji saƙon nan ya san gyara muke nema, so muna son cin gaban ƙasan. Amma for you coming out ya zo ya ce wai arewa mu ne matsalan ƙasan nan, ya sake ce Hausawa muka aihu, a duk namu tunanin muna haihuwa ba abin da muke tunawa sai dai mu mai da yara almajirai. Ya yi zagi, ya yi zagin cin mutuncin, sai mu yadda mu ce yana neman gyara. Ya yi rubbishing namu, shine mai da martanin da muka yi, shine inda muka yi kuskure kenan. In yayi wa mutanen arewa haka, bai adalci ba. Ya san shugabannin manyanmu su suka ɗora mu a wannan hanya, su suka ba shi daman da zai iya fitowa ya giya mana magana da ba daɗi. Fitowa zai iya ce arewa ku zo mu haɗa kai. Wai na manya-manyan da muka suke shugabanci suka ƙi abin da ya kamata, me ya kamata mu musu? Mu tattara suna waje ɗaya ne a banna musu wuta ne, ko kuma a bi su a gidajen su a ƙoƙƙona su, a shafe su a ƙasan? Wani mataki ya kamata a ɗauka a kan shi? A'a, shi ɗan Ratel ne, yana so a ce a cikin Hausawa, cikin arewa akwai Ratel, a yi wannan tafiyan tare, a haɗa kai. Ba kamar yadda ya fito protest, yana yin protest bai ga yan arewa a ciki ba. Bai kamata ya zama haka. Yan arewan da ya gani wanda suka kwashe kansu, Rarara da mutanen shi suka kwashe kansu, wai sun je maganan ƙasan ƙasa ne, suka je maganan ƙasa, suka ɗiba kansu a jirgi, suka tafi a jirgi a cikin alfarma suka dawo. Ina ji ko ina jin wannan bidiyon ya gani ne ya ba shi haushi ya yi magana. Ya ku da the way da zai addressing magana da kowa zai saurare shi, sai ya zo da maganan point. Ba wai zai ce mu ne matsalan ƙasar nan ba, ba wai zai zage mu ce mu iyayen ba abin da ba mu da ilimi. Yanzu nan gashi sake fada, ya ce a ƙasar nan gaba ki ba inda ake shaye-shaye kamar arewa. Ko kuma kun san ƙari ya yi a wannan wajen nan. Ya ce mu ne masu shan codeine, mu ne masu, ba ku gan zagi yake yi ba, cin mutunci yake so yi ba.
Neman gyaruwa yake so yi ba, yana so ya nuna ma ƙasar mu muna ganin kan muna da ƙarfi, mu ne a arewa mu muke da ƙarfi. Yake so ya nuna mana ba mu da ilimin nan, su suke karatu, su suke da ilimi, ya kamata a ce su suke controlling, ba mu ba, saboda haihuwan mu yayi yawa. Abin da yake damun shi kenan. Very Dark Man bai zo na sulhu ba. Maganan da ya zo da shi, ya zo cin fuska ne, ya zo zagin shi, yasa mu ma muka bashi. A jin ku, yanda muke zama a arewa nan, ko rashin da manyan nan ba sa mana abin da ya kamata, kowa na jin daɗin shi ne? Da su manyan sun yi abin da ya kamata, shi dai samu bakin magana? Su suka ba shi dama ya yi magana. Amma gyara yake so, ya fito ya ce a zo a haɗa kai. Ai a cikin arewa akwai wanda suke goyon bayansa haka din. Very Dark Man abin da ya zo da shi, da yake cewa sai mu ma muna da influencer wanda za su iya magana, amma bai taɓa jin an zo an yi maganan siyasa. Muna yi, ba wai ba yi ba ne. Akwai yan arewan da suke yi kafin Very Dark Man fara protest, akwai arewan da suke yi. Amma mu kai matsalar mu na arewa, ba ma ɗaukan junan mu da muhimmanci ne, ba ma yin abin da ya kamata ne. Muna da irin I don't care attitude nan ne, ba ma promoting namu ne. Shi din me yake da aka yi promoting nashi? Me ta yaya ya fara? Ba ta yanda wai wata tana bayar da chemical na mai ba kyau bane ba, inda ya fara ba kenan ba. Ta san ma da wata mai ya bata mata fuska. Ta inda ya fara ke kuka gani, very simple thing ya fara da shi, aka yi promoting nashi, ya zama abin da ya zama, yake ganin kanshi wani shege ne. Abin da yan arewa mu suke gwagwarman da su suke yi ma me da ana muna bayar da goyon baya na mu ma za mu wuce yadda yake tunani. Amma ba wai irin like ko na zo na goyon bayan arewa, wai abin da ya faɗa kan arewa, me yasa ni dan zo in goyi, in zo ina zagin shi? Ita na bata mamaki. A'a, in kika faɗa ka baki adalci ba. Yanda Very Dark Man ya fito da maganarsa, ba haka ya kawai kamata ya addressing issue ba. Shi yasa mu ma muka bashi yanda ya zo. In jituwa yake so yi, kira zai. Ku yan arewa ba kwa ba mu haɗin kai, shi yasa ba ma samu cin gaba a ƙasa. Kira zai ya gan ko ba za a ansa masa ba. Neman haɗin kanmu zai ya gan ko ba za mu ba shi haɗin kai ba. In muka ƙi bayar da haɗin kai, lokacin nan ne yake da hujja ya ce mu ne matsala. In aka kira mu ba amsawa muke yi ba. Da yake cewa ba protest, ya manta lokacin da yaran mu suka fito suka yi protest, yan uwan mu suka zo suka yi protest. Shi Very Dark Man yana ciki wanda ya ce me yasa suka daga wannan tutan sama. Yana ciki wanda ya kalubalece su, yana ciki wanda yasa aka ɗauka mataki a kansu a lokacin. In ba ku sani ba, ku je ku kalla. Ya faɗa ya ce akan me za su ɗauka tutan wani ƙasan suna ɗaga shi sama. To yara suka yi haka, aka ci mutuncinsu, har aka kama su. Yawancin ba wanda ya san ya kama shi din ne da biye biyen shi, kuma ya sake je kotu, ya je gansu, ya fito ya magana. To me? Ai ba sulu ya zo da shi ba. Abin da ya zo da shi, shi muka ba shi. Ya zo da cin mutunci, mu ma muka ba shi cin mutuncin. Ai ba haka yake neman sulu ba, haka yake neman haɗin kai ba. Yanda yi haka yake, haka ya tara ratel nashi da cin mutunci da zagi ya tara. Ai ba da cin mutunci da zagi ya tara ba. So ko a arewa ma na ga wasu suna cewa in dai yana so ya buɗe ratel a arewa, za su ba shi goyon baya. Da yake cewa arewa ne matsala, arewa ne matsala, ta yi arewa suka zama matsalan ƙasar nan?
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga da yadda a halin yanzu a karo na biyu Nana Aisha ta fito inda ta ƙara yi wa Very Dark Man wankin babban bargo. Hakan ya biyo baya ne tun lokacin da Very Dark Man ya kira 'yan arewacin Najeriya iyaye da suke kai 'ya'yansu almajiranta da dabbobi. Inda a halin yanzu fa hakan ya jawo cece-kuce, inda a karo na farko Nana Aisha ta fito ta masu jan kunne. To a halin yanzu fa ta ƙara fitowa a karo na biyu inda ta ce fa ita wallahi ba ta jin tsoron uban kowa a Najeriya. Tunda ita ta riga da ta siya likkafaninta ta ajiye. Babu uban da za ta ji tsoro. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section.
Kar ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.